Allah ya sauke mana. Kaga 'yan Nijar da yake suna da hankali, abin da ya faru kullum goyon bayan shugaban ƙasansu suke. In an tsananta musu za su ce su sun yadda ba komai, za su haƙura. Ai sun haƙura ma wani bature ya zo ya zalunce su balle ɗan uwansu. Kaga hankali kenan. Sun yadda an kwashe sojojin Faransa, aka zo aka zubo wasu 'yan ta'adda suka fara kai harare, suka ce ba komai, su da kansu za su yi maganin. A ƙasar Gobir ɓangaren Madawa akwai wata mata da ta ga 'yan ta'addan sun taho za su wuce. Mace fa ta yi kukan kura ta riƙe shugabansu ta makure shi, da ƙyar aka ƙwace shi. Ko da aka ƙwace shi ta riga ta riƙe mai maƙogwaro. Ya mutu, sauran suka gudu, ita an harbe ta a ƙafa. Amma dai da aka tambaye ta me ta ce, a ai tana ganin wannan aikin na yaƙan 'yan ta'adda ba wai na shugaban ƙasar Nijar kaɗai ba ne, nasu ne duka na 'yan Nijar. Saboda haka ita koda ta mutu, idan shi wannan shugaban nasu shi ma ya mutu, to ta rage mugun iri. Haka ake son mutum ya zama. A hadisin da ake kawa hubbul waɗani min al-iman, ai shine irin wannan alwaɗan kenan. Yanzu kai kishin me zaka ma Najeriya? Me Najeriyan ta maka da zaka mata kishi akai? Makaranta na yara kai zaka biya kuɗi, asibiti kai zaka biya kuɗi, gidanka ka sa sola ba NEPA, ruwa ka yi borehole. To dan Allah a gaya min, ita Najeriya uwan me ta tsina nama? Ba fa babu abin da za a yi bane. A'a, su sun gwammace a sa janareto kilomita 3 tsakaninsa da gidan, a kunno a sa mai wuta abin da ya ga dama ba ruwan shi, amma jama'ar shi su wulaƙanta su talauta. Ɗazu a jaridar Daily Trust ta yau nake gani an rubuta cewa yara ko miliyan nawa ne waɗanda kamun ƙarshen shekarar nan za su mutu da yunwa na ƙarancin abinci mai gina jiki. Ba mai magana a kai ba, ba mai magana. Abin da aka iya magana shine kawai za a zo a yi magana wane kafiri wane mushriki. Wannan tsakanin mutum da Allah ne. Adalcin nan ko na kowa ne sai an mushi. Allah ya sauƙaƙa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi, 7 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 31, yana ban kwana ga wata na Août, Augusta, wata na takwas, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, al'umma ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, wallahi tallahi sai ku ƙara gode wa Allah. Domin ko da wani lokaci kyaukyawan yabo yana fitowa daga al'ummomi maƙwabta game da ƙasar Nijar. Hausawa, Larabawa, masu Turanci da Gwarawa da wani iri, kowane kana ji yana yabon ƙasar Nijar saboda turbar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ƙasar Nijar a kanta, kuma kuka yi haƙuri, kuka rungumi Allah, kuka rungumi ƙaddara, domin ita ƙaddara ba a iya ƙetare ta. Yadda Allah ya ƙaddara, in ka ce ba za ka yarda da ƙaddara Allah ba, wato za ka wahala. Ku duba ku ga yadda yabo yake fitowa daga kowane yanki game da ƙasar Nijar, game da wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Akwai wani lattijo da ake ce ma Lushe. Lushe yana ƙoƙari sosai, wani lattijo na ɗan Nijar mai kishin ƙasa ta yi. Ana ce masa Lushe, kana zan karo da shi a cikin TikTok. Ya ce yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani, ashe kai ka san haka kake tun farko ka bar mu mun ka wahala. Eh? Mun ka wahala ga hannun maciyata sun ka walaƙaitashe mu. Lushe ya ce yanzu mai girma ka san haka kake.
Ka iya irin wannan jagoranci? Mun ka ce babu komi lushe, ku yi haƙuri. Ƙaddara Allah ce, haka Allah ya ga dama. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komi na Allah ya tsara mishi ƙaddara lokacin da zai zakkuwa. Lokaci ya zo na wanda Allah zai kawo muku sauyi da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Abu guda Allah yake buƙata gare ku al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje shine ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce wallahi in kuka gode mini zan ƙara muku. Da haka ku ci gaba da gode ma Allah game da jagorancin da Allah ya naɗa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a ƙasar Nijar, yana kawo muku sauyi kala-kala. Ku gode wa Allah. Wala in kafartum inna azabi lashadid. Kuma in kuka kafirce kuka ƙi gode wa Allah, kuna ganin dai yadda al'umman maƙota ga yabon ƙasar Nijar, in kuka butulce ma Allah bisa ga irin jagorancin da ya kawo muku mai albarka, to inna azabi lashadid, azaba ta mai tsanani ce. Eh, akwai ranar ƙin dillanci. Ana ganewa? Saboda haka Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Saboda haka ko da wani lokaci abin da muke kira ga al'ummar ƙasar Nijar daga cikin godiya ga Allah shine abin da matasa suke yi. Dare da rana suna zaƙalowa ayyuka kyaukyawa wanda wannan gwamnati mai albarka take yi, suna nuna ma al'ummar duniya. Wannan shine godiya ga Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Game da ni'imar da Allah ya maka ku gode, ku bayyana. Duk inda aka aiki, birni da ƙauye, cikin daji, cikin ina, wallahi ku ɗauko ku nuna ma duniya, ku gode ma Allah game da wannan jagoranci. Game da wannan jagoranci. Eh, saboda haka wannan jagoranci mai albarka Allah ya tsare mu da shi. Wannan jagoranci ne na talaka, jagoranci ne na ci gaban ƙasar Nijar, jagoranci ne na kishin ƙasar Nijar, wanda waɗannan bayan Allah suka ba da rayuwarsu, suka yi tsaitsayin daka, suka nuna lalle su ko su ko mutuwa game da ƙasar Nijar. Allah ya hangi zuciyoyinsu da gaskiya na suke yi, Allah ya taimake su. Da haka Allah ya riga ya taimaki ƙasar Nijar. Al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, ku gode wa Allah, ku ci gaba da gode masa, kuma rahama Allah tana nan kullum a kan ƙasar Nijar. Muddin ba ku butulce ma Allah ba game da ni'imar ga da Allah ya yi muku. Kowa ya san, kai ko mahaukaci ya san Nijar ta sauya, in ji wani. Wani ce ko mahaukaci dai ya san Nijar ta sauya. Mahaukaci dai da bai da hankali dai shina ta bisa ga titi shina tsantsan ragga. To yau ko mahaukaci dai in ya dibi Nijar ya san Nijar ta canza. Saboda haka Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Dukkan wanda suke cikin wannan gwamnati mai albarka, Allah ka taimake su. Dukkan wanda suke cikin wannan gwamnati mai albarka, Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Dukkan wanda suke cikin wannan gwamnati mai albarka, duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninsu. Dukkan wanda suke cikin wannan gwamnati mai albarka, duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba su shawararsa, Allah ka goge shi daga tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Sozawan mu da suke filin daga na cikin gida da na waje, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka buwayar da su akan maƙiya, Allah ka ba su nasara akan maƙiya. Duk inda suka tinkari maƙiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda maƙiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ka sa su yi shahada, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.